Je ka ji wani labari.
Ka bari a Khabarun nawasikh.
Sai ka
Kula fa, ku kula, ku hiro za a
Wato khabarun nawasikh hina yakunu jumla aw shabahu jumla. Wato labari mai kawo canji lokacin da yake kasancewa jumla, wato jerarriyar magana ko sentence a 'yan makaranta, aw shabahu jumla ko abin da ya kama da jumla. Yace al'amsalatu, ga misali. A karatun baya duk inda za mu ga Qur'ani sai mu ce wa kana Allahu azizan hakiman. To in kana ta zo mun faɗi zai yi rufu'a, na biyu ya fata. Ƙa'idar karatun ba kowa ya san an yi wannan ko? To sai zo nan ya ce kana maridu ya ta'allamu, an samu akasi kenan. Kana maridu ya ta'allamu, mara lafiyar yana jin zogi. Ya aka yi ya ta'allamu ya rufu'a kuma? Kuma da an gaya mana kana almaridu zai rufu'a, na biyunsa ya fataha. Ya aka yi haka? Wa zai hango dalili?
Khabaru kana ne, malam.
Yo, kamar kana ai ba bayani kai ba, karanta mana taken karatun kawai kai. Kabaru kana shi ma ai fata yake. Kuma mun yi bayanin in inda ta zo da larabci ƙa'ida abin da zai zo kusa da ita duk ƙur'ani ba innan lahu ba innan nasu, sai dai innan nasa, innan laha.
Inna Allaha ba.
To ya ce innal majada. To idan ya innan laha misali, kalmar gaba da irin wasali take gafurun, dole rufu'a zai.
Kuma Rahimun ba.
Kuma can ma rahimun siffa zai yi rufu'a. To nan sai ya ce mana a innal majada yanfa'u. Ya kai haka ko mujiddu ne ma ko innal mujidda ne kai? Yawa, na ji fa bai yi daidai ba. Innal mujidda, lalle mai ƙoƙari, yanfa'u nafsahu, yana amfana kansa. To innal mujidda ya ba mu fataha ka'ida, yanfa'u ya ba mu rufa. Waya akai haka ne? Kai, amma fa ya kamata ansa nan dan gwari gwari take fa a wurin nan. Kana shita'u, hunturin sanyin ya kasance bardu, kaga ya ba mu kana shita'u bardu. To kalma fa ta uku a ka'ida, wa kana Allahu, Allahu ta ɗaya, azizan ta biyu fataha, kana shita'u, shita'u ta farko, bardu na biyu, ya aka yi rufu'a kuma? Har yanzu dai ba mai tari.
Fa'ili malam. Fa'ili, malam.
Ka zo da rudu kuma ai. Kana shita'u barduhu shadidun. Ha, ya yaki kawo barduhu shadida?
Saboda abin nan.
Saboda me?
Ba mu zaba wani ba.
Ku kaɗai dai ku gama masa.
Saboda na atu. Siffanta yanayin.
To bari mu yi gaba tukuna, tsaya nan. Kana ma'u fil kubi, sai ce a'a, ga kana ta zo, ga alma'u ya zo ya rufu'a, ga kusa da abin da ke rufu'a fata aiki mana Qur'ani. Ya aka yi aka samu nan? Za a iya tuno irin wannan salon a cikin Qur'ani?
Kamar?
Kamar kana ta zo farkon ta rufu'a, na biyun ta rufu'a, ko kuma na biyun ta wasali ƙasa, saɓanin karatun da muka yi baya. Ya ce ruwan ya kasance a cikin kofuna. Innal haya'a, lallai kunya, minal imani, tana daga cikin imani. Ya aka yi muka samu innal haya'a, inna ka'ida fata ta biyu ta rufu'a, kuma nan duk ta iya rufu'a? Kanal harisu, mai gadin ya kasance kalfal babi.
Kama ƙala rikita ne ma gaba ɗaya.
Ai na hawan kenan. Duk rushe ma bajet din baya zai in ka zo wani gurin ai, kuma sai ya tabbatar maka da eh, ko yanzu sabon karatun aka zo.
Ana ga Allah.
Sai ce kanal harisu kalfal babi. To abin da za a gane cikin sauƙi, idan kana ta zo, abin da ya biyo bayan kana na farko, kanal maridu, ai kaga rufu a yi ka'idar wa kana Allahu misali rufu a yi shi ma Qur'ani. To azizan sai ya fata a Qur'ani. To abin da ya sa azizan ya fata saboda ya zo a suna ne, amma in aiki zai sake biyowa na uku ya ta'allamu, wai ba fi'ili murari ba ne?
Fi'ili mudari.
To sai mu ɗora mai fata ya ta'allama.
Ana ce fa'ili, malam.
Ɗaya kenan, an gane? Idan kalma ta uku ta zo a matsayin aiki, ɗaya kenan. To sai ta bi kana shita'u, idan ya zo murafun wa mudafun ilaihi a kalma ta uku, wa kana Allahu azizan, ai ba murafun a gaba. To amma da ya ce kana shita'u bardu Barduhu ba murafun murafun ilaihi ba ne? To ba zai karɓi waccan fatahar ba. Muna kan shabahu jumla, ina jin yanzu an gane. Na uku, abin da yasa ba zai karɓi fataha ba, kana ma'u fil kub, saboda fi ta zo jarun wa majarurun. Idan fi ta zo a ciki bayan kalmar kana da take rufuwa, to in fi ta shigo waccan kalmar ta uku da ake wa fata, ita ma ba za a yi mata fatahar ba. Salo nawa kenan?
Salo ukun ke.
Salo uku. Kana alharisu kalfal babi, kalfal babi murafun murafun ilai ne ko ba shi ba ne?
Zarfin zaman.
A'a.
Ya ƙwarai kuwa.
Zarfin makan.
Mudafun wa mudafun ilaihi ne ko ba shi ba ne? Ba shi ba ne, shine kawai nake so, ko ba shi ba ne ko a ce shine.
Shi ne muna mana.
Shine.
Dage mana irin wannan ba a tsayawa.
Innal hukuma ba'da tajriba, sai aka ce lallai hukunci ba'da in ta zo, komin in ta zo, tare da cewa kalma ta biyu inna ta ne mata rufu'a, to ta tashi daga wannan layin, rufu'a ba za ta shiga ba. Da ya ce innal hukuma ba'da tajriba, lallai hukunci ana yin shi bayan kwarewa. Tajriba ba jarabawa ba, kwarewa kenan. Sai ce misali, azbaha ta'iru yuganni, azbaha ta'iru yuganni, tsuntsun ya wayi gari yana cara, yuganni yana cara. To aka ce azbaha wani irin fi'ili ne? Eh, azbaha fi'ili amri ne ko?
Fi'ili madi.
To la'allal ga'iba, la'alla ka'ida ta Qur'ani, kalmar da ke zuwa kusa da ita wani irin wasali take mana?
Fataha.
La'alla la tadari la'alla laha ba za ta yi rufu'a ba. To tunda ba ta yi wannan rufu'a ba, wannan fatahar da ta yi akan wannan abin wani irin fi'ili ne?
Suna ne malam.
Ba fi'ili ba ne? To duk inda ya ce la'allal ga'iba, lallai ko watakila wanda baya nan ɗin ya udu zai dawo. Me yasa la tadari la'alla laha yuhdisu?
Ƙwarai kuwa.
Ya yi daidai da wannan ya udun? Ya yi mana saboda duk rufu'a yayi.
Dole ba fi'ili mudari ba.
In ka koma Qur'ani ba wani saɓani, sai dai kuma in mutum bai fahimci ina aka dosa ba ne. La tadari la Allah yuhdi, in dai fi'ili zai zo, to maimakon la Allah tana yin fataha na bi ta rufu'a, to wannan dai yaɗin da take shaida maka, to yanzu fi'ili ya shigo cikin jumla, abin da zai zama kenan. Sai ce azbahal wardu, furen ya wayi gari, ra'ihatu ƙanshinsa, jamilatun. Ya akai ra'ihatu akai jamilatun, me yasa haka? Rufo'i guda biyu. Ya akai haka? Zul arshil
Maji.
Me yayi wasu majidun? Rufu'ai? Rufu'ai majidu?
Zul arshil majidi.
Majidi, ci gaba to.
Fa'alun lima yuridu.
To ci gaba.
Ataka hadisul
Ba shi nake nema. Wanda yake wadudu na suratul buruj nake nema.
To.
Na suratul buruj nake.
Wa huwa al-ghafurul gafurul wadudu.
Wa huwal Wadudu zul arshil majidu.
Majidu.
Yawwa, shi nake nema.
Kwarai kuwa haka yake.
Duk rufu'o'i yayi.
Zul arshil majidu.
Ya aka yi? Ya aka yi nan ya rufu'o'i guda biyu to?
Lima yuridu.
Ya aka yi nan ya rufu'o'i guda biyu? Ra'ihatu jamilatu, ra'ihatuhu jamilatun. Me yasa jamilatun ma ya rufu'a? Kayya.
Siffa ce malam.
Yawwa, labarin kenan. Siffa ta me?
Ta ra'ihatu.
Yau ba labarin kanta.
Azbaha alkasalanu fi hairatin, haka yake ko? Yace alkasalanu magandacin ya waye gari fi hairatin cikin ɗimuwa. Kalmar azbaha, wai kalmar yau mu waye gari da ɗimuwar. Wai kalmar azbaha a ka'idar larabcin da muka yi, abin da ke biyowa bayan ta wani irin wasali yake? Fa asbaha fuadu ummi Musa fariga. Haka Qur'ani ya ce ko? Fa asbaha fuadu. Me yasa fuadu ta yarfu a wancan gurin? Saboda asbaha min akawati kana ne.
To.
Duk mun yi shi a baya fa. Yana daga cikin jerin yan uwan kana, yadda kana ke rufu haka asbaha take rufuwa. Sai Qur'ani ya gaya maka larabcin gyararre haka yake. Fa asbaha fuadu. Da ka zo ka rubuta fa asbaha, kowace irin kira ka ce fa asbaha fuada, sai an gyara ta.
Dole ne ya gyara.
To fa asbaha fuadu, Fu'adu yana ba mu fi'ili madi ko fi'ili amri ko fi'ili murari'i?
Suna ne, malam.
To wani harafi ke nuna mana shi wannan harafin suna ke makwabtakarsa ba aiki ba?
Asbaha.
Asbaha.
Duk inda ka gani makwabcinsa Suna ne.
suna ne. To kawo inda aiki yake, asbaha inda aiki yake a Qur'ani.
A'a.
Ko fi'ili murari ko fi'ili amri.
Babu asma fil Madinati.
To kaga madinatin, kaga fi'ili madi ko?
A'a. Suna ne. Sunan gari ne.
To kaga misalin da ya mana azbahal kasalani fi hairatin fa azba, wannan ne wannan ayat da ka kawo yanzu.
Wa asba fil
Wa azba fil Madinati, kaga yadda ya shigo da fi a can gurin, nan kuma sai ya shigo da fi a nan gurin, dan ya nuna maka to in suna ya zo to na biyan suna a idan jarin wa majarurin ya zo to zai masa wasali ƙasa, saɓanin ya masa fataha ne. Azbaha dallu, raɓar ta wayi gari, fauƙal azhari, a saman furannin. To a nan fauƙa tana daga cikin zarful makani ko zarful zaman?
Fauka. Zarful
Makan ne.
Zarful makan ne. To duk inda aka shigo da zarful makan ko zarful zaman a bayan sunan da kana, a bayan kana ko a bayan azba ko a bayan amsa ko a bayan alha, duk ka'ida suna ne. To in aka shigo da irin wannan fauka ta hata, duk abin da zai biyo bayan ba zai yi fataha ba, kamar yadda ka'idar wa kana Allahu azizan. Abin da yasa ya zama wa kana Allahu azizan can, ai duk babu fauka, babu fi, babu min, babu ila, duk ba za ka samu wannan a cikin jimla ba. Amma da ya shigo abin da zai zama kenan. Kuma ya tashi daga suna ko bai tashi daga suna ba in wannan sun fito?
In wani ya fito.
Idan fi ta shigo ciki ko fauka ta shigo, sun tashi daga sunaye ko ba su tashi ba?
Nan dai ga
To ga wata shawara ce.
Na ƙin
To ko ina ma a larabci ba su tashi ba daga sunaye.
Ai kai
Ba iya nan ba.
Na riga na san inda na ajiye ka. Ba wata taimako na.
Kenan kaga da kanan mu da Qur'ani ke gaya mana, ko ta zo da fi, ko ta zo da min, ko ta zo da fauka, ko ta zo da menene, suna nan a rukunin kudura ta sunaye Qur'ani ke nuna maka. Ba suna nan a baka umarnin yi ko bari ba. Dama Qur'ani yana rabuwa yi bari, sannan kuma sai a nuna maka shine muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun.
Na'am.
To dai zo nan sai ce la'allal imtihana. Kaga tunda na ce la'alla, da na zo nan da larabci na ce la'allal imtihanu, an san na shigo da rudu. Kamar Qur'ani ne ce la'allallahu, an san na shigo da rudu. Ya ce la'allal imtihana, wata qil jaraba. Kaga jaraba ai fi'ili ce ko?
Suna ce.
To kaga la'allal imtihana, wataƙila jarabawar, as'ilatuhu, tambayar sa, sahalatun, mai sauƙi ce. To yana nuna mana duk wannan kalmomin, inna suna ke zuwa, la'alla suna ke zuwa, ko an shigar da fi cikinsu, ko an shigar da min cikinsu, ko an shigar da fauka cikinsu, ba su tashi daga sunaye ba dai. La'alla Muhammadan, wataƙila Muhammadu, fil manzili, yana gida. La'allal mibirata, wataƙila shafana ta feke wannan abin yaki fensir, fauƙal kursi, wataƙila tana saman kujera. Da kaga fauka alkursi suna ne, da kaga fi almanzil suna zai zo bayan fi, da kaga min suna zai zo bayan ta. Kenan duk inda muka ga la'allan nan tana nan a muhallin sunayen da take nuna maka shabahu jumla kenan. To Albasu bincike mu karasa aramna fi darsin.
Arabta.
Arabta kai kenan, ka gane dai, ka fahimta, fi darsin, a wani darasi dai, kabla haza, kafin wannan, anna kabar al mubtada, labari na tushen zance, kama ya kunu mufradan ya kunu jumla, yakan kasance kamar da ke kasance ƙwaya ɗaya, yakan kasance jumla, wa shabahu jumla, da makamancin jumla. Wai za bahasta, idan kai bincike, fi hazil amsila, a waɗannan misalai, alal nahwi, bisa kwatankwacin allazi rasamnahu, wanda muka zana, fi darsi sabiqi, a darasin da ya gabata, a rabta zaka gane anna kabara kana, labarin da kana take ba mu da larabci, da asbaha, wa kabar inna, da labarin da inna take ba mu, wa la'alla, da labarin la'alla take ba mu, kama ya kunu kullu minhuma mufradan, kamar yadda kowanne ke kasancewa ƙwaya ɗaya, ya kunu jimla wa shabahu jimla, yakan kasance jimla ko makamancin jimla. Abinda ake kira shabahu jimla, duk jimlar da aka shigo da fi, ko aka shigo da min, ko aka shigo da ila, ko aka shigo da fauka, ko aka shigo da tahata, ko aka shigo da ba'ada, ko aka shigo da wara'a, su ake kira shabahu jumla. Ina ganin ya kamata da ya gane haka. Wa qad iktasarna, Ya ce mun takaita dai ala fi'ilaini akan aikatau guda biyu. Waɗanne aikatau ne ya takaita mana waɗanda suke zuwa da suna bayan su? Kana da asbaha, inna da la'alla. Su wannan sirufu a wannan sifata kusa da su, shine ya ce ya takaita a misalai ayyuka guda biyu. Min kana wa aka watuwa na kana da yan uwansu, wala harfaini, haka mun takaita a harfa biyu, min inna na inna wa aka watuwa da yan uwansu. Li'annaka, domin kai mai bin karatun, tasadi'u, kana da dama an tuƙayyisa, ka ƙiyasta alaiha baqiyatul af'ali, sauran ayyukan ko da ba malam. An ji an gane ba za a kiyasta.
Shi ne ya gane wannan.
Wal hurufun nasika, da harfa masu kawo canji. Alƙa'idatu rabi'a ba'da mi'a, ƙa'ida ta 104. Kabaru kana, labarin da kana yake bayarwa wa akwata da yan uwanta a wajen suna, wa kabar inna, da labarin da inna take bayarwa akwata da yan uwanta a wajen suna, kama ya kunu kullum minhuma, kamar da kowane daga ciki yake kasance mufradan ƙwaya ɗaya, ya kunu jumla fi'iliya, yakan kasance jumla ta aiki. Wa jumla ismiya, wa ina jumla ta aiki ne da yake ta faɗa a nan gurin in ya gaya mana? Aiki kenan.
Jumla ta aiki.
Yi jumla ta aiki ko shabahu jumla. Wai in ya faɗi jumla ta aiki a nan ina take?
Kana maridu ya ta'allaf.
La'alla al-ga'ib ya'udu.
To kai kuma to duk sunaye ne fa yanzu aka yi ta bayani. Jumla ismiya ya ce, wai ba a kallon ma gurin. Ni na canza na ce jumla fi'iliya fa.
Na'am, kana shi.
Wani ma ina?
Kana shita'u.
Mhm.
Jumla.
Au da sauran layi ai shikenan ko?
Ya ƙare.
Ya ƙare.
Tamrin.